الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba, a littafin Muwatta ta Imam Malik muna cikin Kitabul Buyu, kuma mun yi bayani akan al-hukurat wa tarabbusu, inda muka yi bayani akan abin da ake kira hukuratu. Menene ma'anar hukura? Na'am, eh? Ɓoye, ɓoye, ajiya daban, ɓoyewa daban. Ɓoye kayan abinci da kuma dakace akan kasuwa. An yi bayanin yadda matsalar take, ba yadda mutane suke zata shine ɓoye abinci ba. Ɓoye abinci shine abin da Imamu Malik ya bayyana mana shi ƙarara, cewa mutum ya zo kasuwa, kasuwa tana nan a yadda take, sai ya saki kuɗi ya siye kayan kasuwa, sai ya kai ya ɓoye ya ajiye, sai ya zama yanzu shi kaɗai shi ne dilan da za a nemi abun a wajensa, sai san da ya ga dama ya fito da shi yana siyarwa tsubul tsubul, yana farashin da ya ga dama. Shine hukuratu, shine ɓoye kayan abinci. Amma dan zarar kai za ka noma abinka, in ka ga dama ka ajiye shi, sai bayan wata damunar ka fito da shi, ba wani laifi a kanka na ka ɓoye kayan abinci. Ko kuma ka ɗauki kuɗinka ka tafi fatauci, ka je kasuwar ƙauye ko wata jihar ma, ka je ka siyo kayan abincin nan, ka siyo gero ko ka siyo dawa ko shinkafa, ka ɗoro a mota, ka ɗoro wa jaki, ko ka ɗoro a kawo maka kasuwa, ka zo kai jigilar saukewa, kai jigilar kaiwa shago, dukkan wannan ka ga dama. To wannan ba a ce masa ɓoye kayan abinci. Ina fata an gane, domin akwai garari da ka ɗora wa kanka, sannan akwai wahala da kai, sannan alal aƙalli kuɗin da kai da aikin da kai ya motsa kasuwa. Amma ka zo kasuwar mutane ka kwashe kayan, wannan shi ake kira hukuratu, kuma shine abin da shari'a ta hana. Babu ma yajuzu min bai'il hayawani ba'dahu bi ba'din was-salafa fihi. Babu abin da yake halatta a cikin sai da dabbobi tsakanin wannan dabbar da wannan dabbar a yi ciniki, sai a karɓi wannan dabbar a maimakon wannan dabbar, shikenan an yi ciniki. Ko kuma ka ba da sauti a siyo maka wata dabba, sannan ka ba da kuɗin daga baya a kawo maka, ko ka siffanta irin dabbar da kake so a sai maka, kuma ka ba da kuɗin a je a kama ita. To wannan shine abin da zai mana bayani a ciki, shine babun ma yajuzu min bai'il hayawan, abin da ya halatta a cikin cinikin dabbobi,